Aka samu kuma al'amnu. So za a yi lokacin da amana za a ɗauke ta daga zamantakewar mutane. Wal iman, sannan za a ɗauke imani min ba'dil qulub, daga wasu zukata ko daga zukatan wasu daga cikin bayi. Cewa ardul fitani alal qulub, sannan za a bujuro da fitintunu a zukata na waɗannan bayi. Zahiri abin da ya sa malam ya kawo babun nan a kitabu al-iman, ce abin da ya sa malamai suka bawwaba wannan tabwibu kitabul iman, lura da hadisin da ya zo ne a wannan babun. Kuma an kawo hadisi a wannan babun don a yi ishara akan cewa duk abin da zai ƙara imani ko ya rage shi, ko ya kawo imani ko ya kawar da shi, yana da abin da yana cikin abubuwan da suke da alaƙa da imanin mutum ko kuma da tauhidin mutum. Kisa malam ya kawo shi a wannan babu. Malam ya kawo hadisin Hudhaifa alaihi ridwanullahi ta'ala, daga shine kadai hadisin da aka kawo a babu.